Farko ana sanar da ni cewa yau ce Asabar ɗin ƙarshen wata wacce aka saba kewayawa don karɓar gudunmawa daga hannun 'yan uwa don gudanar da wannan karatu. Da fata Allah ya ba da ikon taimakawa. Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da zaman lafiya, ya saka wa malam da jannatul firdausi. Amin, kai ma haka, da dukkan musulmi baki ɗaya. Ya ce malam, menene hukuncin wanda ya manta bai yi bismillah ba sai bayan ya yi nisa da alwala sannan ya tuna? Ita bismillar alwala ba ta kuɓucewa, ko ka manta ta a farko, in ka tuna a tsakiya za ka yi, in ma a ƙarshe ka tuna za ka yi. Ko da ka zo wanke ƙafa na ƙarshe sai ka tuna ai baka yi bismillah ba, to anan za ka yi bismillah. Da haka mantawa baya sa ta kuɓuce in dai an tuna. Mai tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, ilimi da arziki mai ɗorewa. Amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, menene sahihancin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa zai lamunce min a rayuwarsa ba zai taɓa roƙon kowa ba, duk matsalar da zai shiga sai Allah, ni kuma na lamunce mai ya tafi aljanna? An gane ko? Wannan hadisi yana cikin sahih Muslim, hadisin Malik ibn Auf ibn Malik ne al-Ashja'i. Bari in karanta mana hadisin kai tsaye mu ji shi, duk da hadisin yana da ɗan tsawo. Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tis'atan aw thamaniyatan aw sab'atan, ko dai mu tara ko mu takwas ko mu bakwai. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da mu, ala tubayi'una rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ku ko ba za ku yi wa annabi mubaya'a ba? Yace wa kunna haditha ahadin bi bai'a, alhalin mun yi wa annabi mubaya'ar fa sai dai ba a daɗe ba, amma yake tallata mana cewa mu zo mu masa mubaya'a. Fa qulna qad bay'anaka ya rasulullah, sai muka ce ai mun maka mubaya'a ya ma'aikin Allah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sake cewa dai da su, ala tubayi'una rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ku kuwa ba za ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a ba? Qala Aufu ya ce fa basatna aidina wa qulna, sai muka miƙa hannuwanmu muka shimfiɗe su, wa qulna muka ce qad bay'anaka ya rasulullah, gashi za mu maka mubaya'a ya ma'aikin Allah. Fa ala ma nubayi'uka, to akan me kake so mu maka mubaya'ar? Qala, sai annabi ya ce ala alla an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, bisa ga ku yadda za ku bauta wa Allah shi kadai, ba za ku haɗa shi da kowa ba. Wato wasalawatil khams, kuma ku yadda za ku yi salloli biyar. Wa tuti'u, kuma ku yadda za ku bi doka da oda. Wa asarra kalimatan khafiyya, da annabi ya zo faɗar wannan kalmar ta gaba sai ya ƙasa ƙasa da muryarsa, sai ya ce wala tas'alun nasa shay'an, kuma da ku yadda ba za ku roƙi mutane komai ba. Ƙala Aufu, Aufu ya ce falaqad ra'aytu ba'da ula'ika an-nafari, naga wasu daga cikin waɗannan mutane da annabi ya ce mi masa mubaya a tare cikin mutaran nan ko bakwai ko takwas, ya ce naga wasu daga ciki yasqutu saudu ahadihim, idan ɗayansu yana kan jaki ko doki ko alfadari ko raƙumi, in bulalar da yake dukan dabbar ta suɓuce daga hannunsa ta faɗi, fama yas'alu ahadan yunawiluhu iyyahu, baya cewa dan Allah miƙo min, saboda tsabar bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da dai wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Qala an-Nawawi fihi tamassuku bil umum li'annahum nuhu an su'ali fahamaluhu ala umumihi. Imam an-Nawawi yace wannan hadisin su waɗannan sahabbai Sun ɗauke shi ƙofa buɗe. Roƙon da Annabi ya hana su, roƙo irin na bara, amma ba roƙo na wani yana kusa da kai ka ce ɗan miƙo min kaza ba, ba wannan Annabi yake nufi ba. To amma su kuma saboda taka tsantsan sai suka ɗauka ko ma wani irin roƙo ne. Shine hamlul umum alal khusus. To da haka wannan hadisi hadisi ne tabbatacce ingantacce. Shi dan uwa ya ce abin da yake so a yi masa bayani akai shine wani nau'in roƙon. To gashi Imam Nawawi ya faɗi nau'in roƙon: roƙo irin na bara, roƙo irin na mutuwar zuciya, roƙo irin na mutum ya maida roƙon sana'a. To irin wannan Annabi ya hana. Amma ba roƙo ba na ce cewa a miƙo maka kaza, ba roƙo ba na ɗaya ce da babansa a bani kuɗin makaranta, ba roƙo ba na mace ta ce da mijinta a bani kuɗin cefane ko kaza na ya ƙare, ba irin wannan ba. Wannan is normal, daman wannan haka ake rayuwa a tsakanin mutane. Amma akwai mutanen da suka ɗauki roƙo sana'a, ba wata larura a tattare da su, kawai sun mai da abin sana'a. Su suna ganin su masu wayo ne, sai su zo su tashi a gaban mutane su yi ƙaryace-ƙaryace, a ba su kuɗi, su koma can ma su yi wata ƙaryar a ba su haka. To irin wannan shi Annabi ya hana. Ya ce roƙo baya halatta sai ga ɗayan mutum uku. Mutum na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da wata musiba ta same shi ta lalata dukkan dukiyarsa, ya zama daidai da abin da zai ci a rana bayi da shi, to an yadda ya roƙo iya na ranar kafin gobe ya tafi nema. Misali, mutumin da zaka ji an ce an masa gobara da iya kayan jikinsa kaɗai ya fita daga gidansa, to wannan ya halatta iya ranar ya yi roƙo, amma gobe ya tafi nema. Rana ɗaya aka yi masa izini. An gane ko? Roƙo na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da talauci ya kai shi bango, shi ba zai ma iya fitowa ya faɗa ba har sai da mutum uku cikin garinsu ko maƙota suka gane wane fa yana cikin mummunan yanayi. To mutumin da har ya kai wannan level ɗin, mutane uku masu hankali suka gane yana cikin matsatsi, to an halatta masa ya fito ya roƙo dan ya fita daga cikin wannan tsananin na iya wannan wunin shi ma. Mutum na uku na ƙarshe shine mutumin da ya ga ana faɗa tsakanin wani da wani, sai ya zo rabon faɗan, sai ɗaya daga cikinsu ya ce kuɗi na ya ci min. Sai ce to kai haƙuri. Ya ce ba zan haƙura ba, ka biya mai. Sai ce to ba komai, zan biya, alhalin kuma bai da kuɗin biyan. Ya ce zai biya ne saboda me? Saboda ya kashe wutar fitina. To wannan an ba shi damar ya zo wajen musulmi ya gaya musu cewa na ga wane da wane suna faɗa, nai nai su rabu suka ki saboda wane ne yake bin wane bashi, sai ni kuma na ce zan biya don su daina faɗa, to amma Allah ya sani ban da kuɗin biya. To a nan musulmi za su tara masa kuɗin aje a biya dan a kashe fitina. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya roƙo in ba ɗayan ukun nan ba, to ya sani wuta yake ci, ko ya ci kaɗan ko ya ci da yawa. Wannan shine dai roƙon da ake nufi. Allah ya sa mu dace. Takarda ta ƙarshe, mai takarda ya ce salamu alaikum assalam. Ya ce malam, menene halaccin mijin biza da mata suke yi idan za su tafi hajji ko umra? Saboda za ka ga su mata za su je wani wajen ba tare da izinin mijinsu ba. To malam, shin hakan ya halatta? Bai halatta ba. Mijin biza haramun ne, haramun ne, haramun ne. An gane ko? Na farko, saboda shi aure babu wasa a cikinsa. Manzo Allah ya ce abubuwa guda uku gasken su gaske ne, wasan su gaske ne. Shine yan tabawa da sakin aure, na manta na uku.
Ba da lada.
At-talaqu wal itqu wan nikah, abu guda uku. Idan aka ce an ɗaura auren wance da wani, in dai ga waliyai, to aure ya ɗauru. Abin da ya rage kawai ya ba da sadaki. Ba a aure da wasa. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da ake yi marasa kyau a wasan kwaikwayo, auren wasa, a ce ga wane ya auri wance, wani lokaci kaga har sun tara jama'a har da komai. Wannan ganganci ne, a musulunci ba a wannan. Haka nan yana daga cikin abin da ake mutum ya ce ya saki matarsa da wasa. Ba a saki da wasa. Ko da wasa ka ce ka sake ta, ta saku.
To haka nan bawanka in ka ce na ‘yanta shi, baka cewa ai wasa nake maka, ko da wasa ka ce ka ‘yanta shi, ya ‘yantu. Da haka manzo Allah ya ce falafun judduhunna juddun wa hazluhunna jiddun. Abu guda uku wasan su gaske ne, gasken su gaske ne. To ya kamata mu kiyaye. Da haka wata ta zo ta ce wai mijin biza, wannan wasa ne da aure kuma haramun ne. An bani labarin wata bafulata na cikin iyayen mu Fulani na ƙauye, ta samu ta biya kuɗin aikin hajjinta. Da aka zo sai aka haɗa ta da wasu mata 'yan binni guda biyu, sai aka ce da ke da ke da ke ga mijinku na biza. To ita tana kan fiɗira, tana kan asali. Da ta ji miji, ta san miji ba abun wasa ba ne. Sai da aka zo ana kici-kicin tafiya aikin hajji, ta ce a dakata, a dakata. Ta ce ya za a yi da rabon kwana? Kar a je can ana rigima, a san yadda za a raba shi tun daga ɗan bibbi za a rinƙa yi, in uku uku za a to saboda ita ta san aure ba magana me wasa a cikinsa. Amma maganar mijin biza su wasa suka ɗauke shi. Me asalin mijin biza? Asalin mijin biza shine annabi ya hana mace ta yi tafiyar daidai da kwana ɗaya babu muharrami. Muharrami kuma shine ɗayan biyu, ko dai wanda babu aure tsakaninta da shi har abada, kamar babanta, kamar ɗanta, kamar wanta, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko ɗan yatta ko ɗan ƙanwarta. Waɗannan duk su ne muharramanta, waɗannan su suke raka mace tafiya. In kuma ba waɗannan ba, to sai dai mijinta na aure. To bisa ga wannan ƙa'idar da annabi ya sa mace kattai tafiya ba namiji muharrami a tare da ita, to shine Saudi Arabia ba sa ba wa mace biza ta shiga ta yi hajji ko umara sai an haɗo da ta namiji, saboda sharaɗin muharrami. To mu a ƙasashenmu sai muke musu bigi bagiro, sai a zo a ɗauki namijin da ba dangin iya ba na baba, ita ma bata san shi ba, shi ma bai san ta ba, kawai sai a haɗa su. Ejan suke wannan sharrin galibi. Sai a je a shigar da bizar da tata da tasa, sai a ce ai muharraminta ne. To shikenan su Saudiya ba ruwansu, sai su buga biza, saboda su a ka'idar su ba sa kula da suna, ba ruwansu. Domin za ka iya zamowa muharramin mace sunanku ba ɗaya ba, sunanta daban, sunanka daban, sunan da take biyarin da shi daban, naka daban. Ina fata an gane. Yanzu kaga in mijinta ne kai, kaga kai za ka yi amfani da sunan babanka, ita kuma ta yi amfani da sunan wa? Babanta. Za a ga sunanku daban. In ɗanta ne, zai amfani da sunan ubansa, ita ma za ta yi amfani da sunan ubanta, kaga daban. To da haka su ba sa lura da wannan. Bature shi yake lura da suna. Da haka shi a wajen bature mace dole ta yi biyarin sunan me? Miji. Amma musulunci ba haka ba ne ba. Musulunci ba yi ma da kyau mace ta rinka amfani da sunan mijinta, da sunan babanta za ta yi amfani. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. To da haka wannan shi yake faruwa a yi irin wannan. To mafi munin abin da yake faruwa a mijin biza, wani idan aka haɗa su daga nan to kuma alfasha ta ƙullu, alfasha ta ƙullu. Shikenan ya samu damar ya sake da ita, ita ma ta samu damar ta sake da shi, an ƙulla sharri. To sai kaga wani har aje can ɗin, a madadin an tafi ibada kuma ana saɓan Allah. So da haka mijin biza haramun ne, babu shi, musulunci bai yadda da shi ba. Ina fata an gane.
Ya ba da lada.
To sannan tambayarsa ta gaba ya ce dan Allah a yi faɗakarwa ga masu ba da cin hanci don su tafi aikin haji, a cire sunan wasu a saka nasu, domin hakan yana faruwa sosai. Sai ka ga mutum ya daɗe da ba da kuɗinsa, amma wani yana zuwa sai ka ga ya samu ya tafi ya bar shi. Wannan ya daɗe da biya, a huta lafiya. Wannan gaskiya haramun ne. In dai sunan wani aka cire aka baka, to haramun ne, ka aikata ba daidai ba. Ka yi albai'u ala bai'i akhika, ka yi ciniki akan cinikin ɗan uwanka, kuma musulunci ya hana, wala yabi ahadukum ala bai'i akhihi. Yana daga cikin abin da musulunci ya hana, kada wani ya ciniki akan cinikin wani. To amma idan ba an riga an siyar masa ba ne, kowa tayi ne, kujerar ce gata, sai aka ce miliyan 1 misali da 100,000. An fahimta? To sai wani ya zo ya ba da miliyan 1, saura 100 bai cika ba. Kila aka ba shi lokaci bai cika ba, sai wani ya zo ya ba da miliyan 1 da ɗari ɗayar, ba laifi.
Kai ne ka saba ka'idar ciniki, da haka in an siyar masa shikenan. Idan kuma an yi mazadul alani, nau'i ne na ciniki, almazad, albai'u bil mazad, kaya ne wanda su ba su da takaitaccen farashi, sai wanda ya fi biyan kuɗi mai yawa shi ake siyarwa. Yanzu in zo in ce da kowa zai sai wannan loudspeaker, kaga ban faɗi kuɗinta ba. Da sai wani ya ce na siya ₦10, sai wani ya ce na siya ₦15, wani ya ce na siya 20. To haka za a yi ta cinikin har sai an kai wanda daga shi ba ƙari, sai a ce to kai zo ka siya. To irin wannan cinikin a musulunci ya halatta, shine albai'u bil mazad, cinikin da babu takaitaccen kuɗi, sai wanda ya fi sa farashi, ya fi yin babban tayi, shi ake sallamawa. To idan irin wannan ne shi ma babu laifi. Ina fata an gane. Kujera ce gata ta siyarwa, ba a ƙayyade mata kuɗi ba, an bari gwargwadon buƙatar ka da son ka na ka tafi ka zo ka biya kuɗin. Da haka wani sai kaga ya zo ya biya kuɗi mai yawa, wani kaza. Amma idan an riga an siyar maka, an yi ciniki da kai, ka gama biya, sannan aka za aka karɓi kuɗin wani saboda ya yi ƙari, aka zara sunanka aka bashi, to wannan haramun ne ƙaulan wahidan. Allah ya kiyaye. Wannan shine ƙarshe. Malamai suna da saɓani akan kuma halaccin aikin hajji. Wasu suna ganin yayi, wasu suna ganin bai yi ba. Wasu na ganin wannan zai iya ɓata aikin hajjin domin an aikata haramci tun a farkonsa. Ka'ida kuma inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. To amma waɗansu malaman suna ganin cewa yayi laifi amma hajjinsa yayi, in dai yayi aikin hajji mai kyau, to wannan ba zai ɓata masa aikin hajji ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ana sanar da ni cewa an samu 16,200, to Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata.
Amin. Ba da lada.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.